الرجيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد, ‘yan musulmi da muka hallara a wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi mai albarka, majalisin babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Argungu rahimahullah, a wannan unguwa mai albarka, a wannan gari na Argungu. ‘Yan wa musulmi masu kallonmu da saurarenmu, mu ne kowa gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 11 ga watan Rajab, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da yau muna 23 ga watan 1 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam shekara ta 2024.
Ya Rabi, muna roƙonka Allah ya sa mu yi danka mu bari danka. Allah, muna bara, muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, muna ci gaba da karatu akan abin da ya shafi aƙida annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manhaji na salaf, aqida ta sahabban annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqida ta magabata na ƙwarai, wanda muna cikin littafin babban shehin malami, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na mazahibul arba, shine al-Imamu Ahmad bin Hanbal, shine littafin Usulus Sunna lil Imami Ahmad bin Hanbal, ko kuma Risalatu Ahli Sunna lil Imami Ahmad bin Hanbal. Wannan littafi littafi ne wanda yake da fawaid da yawa, wanda ya tara abubuwa da yawa. Idan aka ce aqida ta Ahlus Sunna, ba wai aje geme da ɗage wando kaɗai ba ne aqida, a'a, abin da ake buƙata dukkanin wani abu da za ka yi sallah, Annabi ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuke ganin ina sallah. Wannan ita ce aqida ta Ahlus Sunna. Yin ibada da Annabi yake yin ta, ya Annabi ya yi aure, ya Annabi ya yi kasuwanci, ya Annabi ya yi mu'amala da iyalin shi, ya Annabi ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi aikin hajji, ya yi zakka, kai dukkanin wani al'amari na rayuwa, to addinin Musulunci Annabi ya riga ya karantar da mu yadda za a yi shi. Shi yasa duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwa, yana ƙoƙarin ya gano ya abin ne yake ga addini. Idan ya bi yadda addini ya ce a yi abin nan, zai ci nasara. A duk lokacin da aka kauce ma abin da addinin Musulunci Annabi ya ɗora mu a kai dai, aka hau wani abu kuma, za a faɗa a wani abu wanda zai sa a wahala. Allah ya gafarta muna. Kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, ɗaya daga cikin dattijawan wannan unguwa, iyayenmu Alhaji Abdullahi Boss, bancin ya gina wajen alwala, kuma ya muka yi magana cewa muna buƙatar Allah ya ƙaddara mu samu wanda zai yi toilet toilet, ba don komai saboda masu zuwa wajen karatu. To cikin iyawar Allah da ƙaddarawa shi kuma ya sake ɗaukar nauyin gina wa'annan toilet toilet ɗin, kuma an riga an yi toilet guda huɗu. Da haka duk wanda ya je yana da lalura, nan ɓangaren nan na masallaci akwai toilet toilet na nan ai, sai mutum ya samu, in Allah ya samu ya shiga. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ka biya shi da gidan aljanna, Allah ka ƙara wa zuri'a shi albarka inda yake aiki, Allah ka yi mai kariya, ya sa hannu a ciki. Yau abin da za mu yi magana a kai ne shine menene aqida ta annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma menene ya kamata mutum ya yi akan abin da ya shafi qitalul lususi wal khawariji, yaƙar, ba kashewa ba, yaƙar ɓarayi da kuma yaƙar waɗanda 'yan tawaye. Shi yasa duk abin da ka gani addini an riga an yi bayanin ya za a yi shi. Yanzu wani zai ta mamaki, ba zai ma kawo ga kanshi ba cewa menene mawqifin Ahlus Sunna akan abin da ya shafi barayi da kuma 'yan tawaye, menene mawqifin Ahlus Sunna akan ya za a yi da su. Dukkaninsu sai da addini ya muna bayani, saboda kada mu je mu faɗa mu hanyar da bata da kyau. Shi yasa qala al-muallif rahimahullah, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wa qitalul lususi, yaƙar barayi, wal khawariji, da 'yan tawaye, ja'izun, halat ne. Yaƙar barayi da 'yan tawaye meye? Halat ne. Amma ya za a yi wajen yaƙarsu shine zai muna bayani. Abinda aqida Annabi, aqida ta Ahlus Sunna shine ya halatta a yaƙi barayi kuma ya halatta a yaƙi 'yan tawaye.
Idza aradu lirrajul, idan suka gitta ma mutum, fi nafsihi, ga rayuwar shi, wa malihi, da dukiyar shi. Lokacin da ɓarawo ya gitta ma yana buƙatar dolen dole sai ya biɗi rayuwarka ko kuma mashin ɗinka ko kuma wani abu naka, cewa dolen dole sai ya karɓe shi. To ya za a yi? Shine mala ya ce falahu an yuqatila. In son samu ne, abinda ake so mutum yayi yaƙi an nafsihi, akan kanshi, wa malihi, da dukiyar shi, wa yadfa'u anha, yayi kariya akan wannan dukiyar da rayuwar shi, yayi kariya. Amma ya ɗan adam zai kariya? Bi kulli ma yaqdiru, akan duk abinda ɗan adam ya ga dacewa ya kamata yayi kariya, to kayi ƙoƙari gwargwadon iyawarka ka kare kanka. Duk wanda yake neman rayuwarka ko yake neman dukiyarka, addinin musulunci ya yadda halat ne ka kare kanka, amma ya za a yi kariyar? Shine mala ya ce wa laysa lahu, lokacin da yana ƙoƙarin ya anshe ma mashin, kuka yi ta kokuwa haka ci ƙarhi ne har ya zamanto ya sheƙa ko kuma ya wani abu wanda ya nuna karin jaye shi, bai iya yin komi. To shine mala ya ce wa laysa lahu idza faraquhu aw tarakuhu an yatlubahum. Lokacin da mutum ya tare ka yana ƙoƙarin ya anshi ma mashin, kai iyaka ƙoƙarin ka har ya sheƙa, ya riga ya rabu da kai, to abinda ake buƙata ba a son ka ce sai ka bi shi. Kun fahimta? Idan mutum yana ƙoƙarin dole dole ya za a iya cutar da kai, ko a gida ne ɓarawo ya shigo gidanka, haka kai ga biyatai ya sheƙa da gudu ya ƙetare katanga ya sheƙa, ba a son ka bi shi. Ba dai ya sheƙa ba, to abinda ake buƙata ka ƙyale shi, kakka bi shi. Wannan ita ce abinda addinin musulunci ya gina mu a kai ne. Ya ce an yatlabahum, kada mutum ya ce dole sai ya nemi inda ɓarawon ne yake, duk inda yake sai ya bi shi ya ta ya samu. Ya ce wala yatba'u atharahum, kuma kada ka bi gurabu ka ce bari ka bi wanga gari ka bulla wanga gari, ai duk inda ya tahi, duk inda yake sai ka te ka yi ƙoƙarin ka nemo shi ka bi shi, kuma alhali ka riga ka anshi kayanka. To ba a son ka bi shi, ba dai ka anshi kayanka ba, to shikenan magana ta ƙare. To wai malam me kake nufi? To idan mutum ya yi muna sata shikenan tunda mu anshi kayanmu mai ta batu ne. Yace laysa li ahadin illa al-imam aw wulatul muslimin, babu wanda ya kamata ya kama shi. In ka kama, abinda ake buƙata ka ba hukuma, ba a buƙatar ka yi wani ɗaukar wani mataki da kanka. Ita hukuma, shugaba ko kuma hukuma ko shugaba na musulunci shine ake son idan an kama mutum aje a kai mai. Innama lahu an yadfa an nafsihi fi maqamihi dhalika, abinda kawai ake so mutum yayi kariya da kai akan kai ne a wannan bagiran da yake ƙoƙarin sai ya anshe ma wani abu, ko kuma ya shiga gidanka yana ƙoƙarin ya yi ma wani abu, kuka yi ta kokowa har Allah ya sa ƙetare ta ya to wannan lokacin ne ake so ka yi ƙoƙari ka kare kanka. Wa yanwi bi juhdihi, sannan mutum ya yi niyya wajen ƙoƙarin kariyar kai ne Allah ya tula ahadan, kai ya kashe kowa. Kakka yi ƙoƙarin wajen kariyar kanka son ka kai sai ka kashe mutum, ba a son haka nan. Fa in mata ala yadaihi fi daf'ihi an nafsihi fil ma'arika, idan wajen ƙoƙarin ka kare kanka wajen kokuwar da kuke yi ko yaƙin da kuke yi da kai da shi, sai kuma ya zamanto ya mutu, ya ce to fa ab'adallahu al-maqtula, kamar addu'a ce ya ce Allah ka nisantar da wannan da yake ƙoƙarin ya kashe ka, Allah ka nisanta shi daga rahamashi. Idan kana ƙoƙarin kariyar kanka Wajen kariyar kanka sai mutum ya yi ƙoƙari ya hidda bindiga, to ka yi amfani da bindiga kai ma ka halbe shi. Amma ba a son ka yi amfani da makamin da bai kai nashi ba wajen yaƙar shi. Ya ce wa in qutila hadha fi tilkal hal wa huwa yadfa'u an nafsihi wa malihi, idan aka kashe mutum a cikin wannan hali, alhali yana kariya ga rayuwar shi da dukiyar shi, rajauta lahu shahada, ya ce mu ne mai fatan yayi shahada. Malam bai fito fili ba ya ce a'a ai ya mutu shi shahidi na. Abinda malam yake so ya karantar da mu shine kai tsaye, ai akwai abubuwan da aka ce idan mutum suka faru da shi ya mutu yayi shahada, ko babu su? Kamar alluba ko da mi da faɗa ruwa da ciwon ciki da faɗuwar gina da mi da mai jego. To wa'annan abin da yasa kuka ji mala ya ce muna fatan yayi shahada, alhali kuma annabi yayi hadisi ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda an ka kashe wajen ƙoƙarin ya kare kanshi ko dukiyar shi, dan wata ruwa ta taho dukiya, wata ruwa ta taho iyali, wata ruwa ta taho rayuwa, idan aka kashe mutum to shi yayi shahada. Annabi ya faɗi wannan magana. To amma malam ya ce mune mai fatan yayi shahada don mi? Me dalilin malam? Annabi ya ce duk wanda ciwon ciki ya kashe me yayi shahada. To amma yanzu idan wani ciwon ciki ya kashe shi ba a son ka ce mai shahidi, sai dai ka ce ka ne mai fatan yayi shahada. To me dalili? A wani ilimi a baka da wani irin ilimi? Wace magana? Annabi ya riga ce wanda ya kaza shahidi ne. To don me shi wannan da abin ya faru da shi ba a ce mai shahidi, sai dai a ce ana mai fatan mi yayi shahada, saboda mi? A to ai dama shi na an ka ce ai an ce ana mai fatan yayi shahada, to don mi ba a ce mai yayi shahada? Ba tawadu ba ne, ba a san abin da yake cikin zuciyar shi ba kamar yadda Malam Yusuf ya faɗa. Shi wannan nassin me umuman ne, duk wanda wajen kariyar kanshi aka kashe shi ko kariyar dukiyar shi aka kashe shi yayi shahada, wannan nassin umuman ne ga duk wanda abin ne ya faru da shi to yayi shahada. Amma a ayyana a cewa ne yayi shahada ba sa abin da tsakani da Ubangiji ba. Mai yiwuwa kila akwai munahuci cikin zuciya ta. Da haka wannan kalma tana nan mutlaka cewa duk wanda ya kaza to yayi shahada. Amma baka ce mu wani mi shahidina, sai dai ka ce mai mi muna fatan wani yayi shahada, mune mai kwaɗayi insha Allah yayi shahada, domin baka san abin da a cikin ran mutum ba. Shi yasa mala ya ce wa narju, muna fatan wai he rajauta lahu shahada, mune mai fatan yayi shahada. Wannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna, cewa duk lokacin da wani mutum wani abu ya faru da shi, to abin da ake buƙata irin dai in irin wannan ne ce ka ce ka ne mai fata, ba ka ce aka wani ya dan aljanna na ba, mu ne mai fata mi yayi shahada. Yace kama jaa fil ahadis, kamar da ya zo a cikin hadisai wa jami'ul athar da dukkanin gurabu, fi hada innama amara biqitalihi, umir biqitalihi, abin da dai an ka sani kawai an yi umarni Ga da ɓarawo da ɗan tawaye, abinda aka yi umarni akan abin da ya shafi al'amarinsu, a yaƙe su, ba a kashe su ba. Annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi hadisi ya ce: "Umirtu an uqatilan nasa." Mai hadisi yake nufi? Annabi ya ce: "Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah." Me ma'ana hadisi?
Har sai sun musulunta, amma in ba su musulunta ba a yaƙe su in suna matsayin su na
Eh? Umirtu an uqatila nas. Kalmar da Allah annabi ya ce umirtu, an umurce ni, an uqatila nasa, in yaƙi mutane ba in kashe mutane ba. An umurce ni da in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. A ƙarshe annabi ya ce: "Fa'iza fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah." Da haka idan aka kama ɓarawo ko kuma aka kama wani ɗan tawaye, ya kashi aka ce ai ba a ce ai mi ba, ba a ce a kashe shi ba. Na san wannan ana tambayoyi da yawa. Yace wala yujizu alaihi. Sannan in ka ci ƙarhi ne kuma ba a son ka ƙarasa shi. Ka to ka iske ka ci ƙarhin mutum ya toye ma sata, ka ga labaitar da shi, ka ci ƙarhi ne, babu abin da zai yi, to ka bar shi haka nan ka taya ka. Ba a so ka yi mi, ka kashe shi, ka ƙarasa shi ba a so. In suriya aukana jarihan, ko kuma ka same shi ƙila yana cikin rauni ko wani abu, ka riga dai ka illata, to haka na aka so ka washi. Ya ka kai mai nasiya, wani ka ji tsoron Allah haka saki wagga ɗabi'a da haka ba ta da kyau. Kun san dalili? Wannan duka wannan karatu na yau abin da yake karantar da mu, ɗaukar doka ga hannu ba aƙida ba ce ta Ahlus sunna. Abinda ake so idan aka kama mai laihi, an yadda ku ɗaya mai buloli. Ba a hana in ku kama ɓarawo ba ku ɗaya mai buloli a ɗan bubbugai, amma dai ka aimi ka a kashe shi, ka aimai wani abu, a kai shi gawa, a kai shi ga hukuma ta hukunta shi. Ku kashe shi saboda yana ɗan fashi ko kuma yana ɗan ta'adda komi, ba mutum ba aƙida bace ta Ahlus sunna ka ɗauki mataki na kisa da kanka. Yace wa in akhadahu asiran falaysa lahu an yaqtulahu. Lokacin da ka kama shi, ka galabaitar da shi, bai ko san wani hali yake ciki ba, to ba a son an ka kashe shi. Abinda ake so ka ƙyale shi. Wala yuqima alaihi alhad, sannan kada ka yi mai haddi. Kila sata yayi, sai ku ce to tunda sata yayi, ai abinda Allah ya ce
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Allah don Allah ya ce in an kama barawo da barainiya, a yanki da barawo, faqda'u aydiyahuma, a yanke hannunsu, a yanke hannu. To ka ku ce to yanzu ɗaya wani ya sha toka ya zauna, wai shi ya ɗaya karatu yana da ilimi. To ai abin da a hukunci an ce duk wanda ya sata iri kaza a killa hannu ne, dan haka ku kamo mana shi Musa yuka ko kuma adda mu sare mai hannu. Wannan aikin ba naku ba ne. Aikin waye? Aikin hukuma. Shi yasa ku lura da wani abu. Wallahi yana daga cikin abin da ya kirkiro muna wannan ta'addanci da ake ciki na kidnapping da sace-sacen shanu, wallahi rashin barin hukuma ta yi aikinta. Da yawa za ka ga akwai waɗanda mutane suka ɗauki mataki da hannunsu da kansu, sai su je su wuce gona da iri, har wanda bai ba sai su kashe shi. Akwai wanda bafulatani ne, Bai ji ba bai gani ba, an kashe shi, an kashe mai ɗaya, an kashe mai mata ne, an kwashe mai shanu. Abin da zai ce to miya uhanin zama na yanzu, tunda shi dai bai saba zama cikin mutane ba. Sannan na biyu, babu abin da ya saba in ya gani shi duniya, in kayi gida hawa 10, 20 bai burge shi kamar ya gane ka da shanu, shi abin da ka burge shi. To abin da yaka takama da shi kuma, shi dai ba ɗan ta'addana ba, bai taɓa ta'addanci ba, ko reza kila bai taɓa yanka ma kowa ba. To ku 'yan gari kun taru kun ce duk wanda abba ya ce duk a kashe. To daga lokacin da aka yi haka nan sai ce to yanzu tun da na rasa komi, abin da ya kamata bari in koma in bi wa'ancan ai mu ci gaba yahi. Shi yasa da yawa garuruwan da yankunan da fitina da bala'i yayi yawa na kashe-kashen da ake ciki, su ne waɗanda ke ƙoƙarin ɗaukar hukunci da doka ga hannunsu. Ba su barin hukuma ta yi mi ta yi aikinta, sai su ce za su ɗauki doka da hannunsu za su kashe. Sai ka iska daga baya kuma ɓannar da za ta biyo a baya ya yi hukuncin da sun ka ɗauka da hannunsu bala'i. Dan za a kai lokacin da su kansu inda ba su ɗauki wannan hukuncin ga hannunsu ba da sun zauna lahiya lau, amma ɗaukar doka ga hannunsu sai ya sa kuma su ƙirƙiro wani yaƙi da ba a iya fita ciki ne. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya ƙirƙira wannan tashin hankali na faɗan Fulani makiyata da manoma. Duk lokacin da bahillace ƙila ya shiga gona ya yi ɓanna, sai kaga kawai mutanen gari sun ɗauki makamai da mi an tahi wai yaƙi za a yi. Aikin jahiliya ne. Daga nan ko da za ka ahama labarin yaƙin nan ya kai mu waɗanda an Maiduguri, sai a dawo kawai sai a ci gaba da ta'addanci. Amma gari duk lokacin da idan aka yi ɓanna ana ƙoƙarin sawo hukuma ta ɗauki mataki a ciki, kafin a kai abin ya kai ga yaƙi, sai kaga an samu sauƙi. Amma ku je ku bincika ku gani, duk inda yanzu fitina ta yi yawa ta kashe-kashen nan da kidnapping da mi, in ka biyo asalin abin, 'yan garin su suka fara ƙirƙira abin da kansu, sai abin kuma ya zama musu fitina. Wajen ƙoƙarin ai wane ɗan gidan wane, ai shi ya yi kaza, da haka tun da ƙabila kaza ne za mu taimu isko duk ƙabilar nan sai mun ɗauka musu mataki. Ita hukuma ba haka za ta yi ba, don ta san irin illar ɗauka irin wannan mataki da irin fitina da bala'i da ake shiga in ana irin wannan. Sai dai a je duk inda za a nemo wanda ya laihin nan ko ƴan uwa ne, sai a kamo su, sai a killace abin saboda ka abin ya zama fitina ga kowa da kowa. Amma lokacin da aka kama ɗaukar doka ga hannu, ana hukunci ga hannu, yanzu a kama ɓarawo wani ya kashe shi, to ko da satar gaskiya ta yi tsakaninka da Allah, yan wani na ƙyale ka yanka kashe shi, su ma ƙoƙarin mi za su yi? Su kama ka su yi mami. To in ba su same ka ba, ina sun ka yi? Eh, gidanku cikin ƴan uwanka za suna su yi mi. To wannan na daga cikin abin da ke illata Najeriya, musamman arewacinmu. Ƙoƙarin ɗaukar doka ga hannu shi ka sa sai ka ga wai mutane sun ce a yanzu mu jami'an tsaro ba su yi da kobi, mun gane duk malalata na, don haka mu za mu shirya runduna tamu ta kanmu, duk inda waɗannan 'yan ta'addan suke za mu je sai mun yaƙe su. Kuma ba za su je inda 'yan ta'addan suke ba, mafi yawa za su je inda sun kaji an ce 'yan ta'addan suna da 'yan uwa, sai su har musu da mi, sai su har musu da yaƙi su kashe su. In suka kashe su, waɗanda ba su kashe ba su komi za su yi? Za su ce bari mu ma mu shirya mu ta ina, mu koma garin waɗannan da sun ka zo sun ka yaƙe mu ma mu yi musu mi, mu yaƙe su. To wannan na daga cikin abin da ya sa kaga abin yaƙi ci yaƙi canyewa.
Idan ana son zama lahiya, dole sai an bi abin da musulunci ya ce a yi sannan a zauna lahiya. Shi yasa mala ya ce wala yuqima alaihi alhad, yuqima alaihi alhad. Ba a ƙoƙarin mutum kawai ya tsayar da haddi ya ɗauki mataki da kai ne, ai wallahi wani sai mun kashe shi. Walakin yarfa'u amruhu ila man wallahu Allah. Yana ƙoƙarin ya ɗaukaka wannan al'amarin zuwa gawa wanda Ubangiji ya jibinta wannan al'amarin na ɗaukan mataki gare shi ne wa hukuma. Sai a yi ƙoƙari a kai mutum hukuma. Kun kama ɓarawo ya yi sata, ƙila an ɗaya mai buloli, sai a kira ma'aikata a basu shi. Shi kenan kun ƙara aikinku. In sun ka sake sako shi ya sake yin sata, ku sake kama ku bashi kashi ku mai sai. Amma kar ku ce wanga ya addabe mu, don haka kawai bari mu kashe shi mu huta. To in kuka kashe shi, in ba a tara ba cikin dangin sai an samu wani ɓarawo. Dan zai ƙoƙarin duk yadda za a yi sai ya kashe wani cikin ku, cikin wanda ya kashe yan uwa ne, sai ɓanna ta yi yawa. Shi yasa ya ce walakin yarfa'u amruhu ila man wallahu Allahu fayuhkamu fihi, sai su yi mai hukunci. Ba ɗan adam ya ɗauki hukunci a karan kai ne ba. Don haka shi yasa ya ƙaƙitalul lususi wal khawarij, ya ƙad 'yan ta'adda ɓarayihi da khawarij 'yan tawaye irin Boko Haramun, irin 'yan kidnapping, irin ɓarayin shanu, irin 'yan fashi. Wannan al'amari abinda kawai addini yake buƙata ga mutum, lokacin da suka zo za su cutar da kai, kai iyaka ƙoƙarinka ka kare kanka. Sannan da ɓarayi za su shigo garinku da niyyar su yi muku ɓanna, ku yi ƙoƙari duk yadda za a yi ku kare kanku. Idan kuka kare kanku suka bar gari, kar ku ce sai kun bi bayansu. Shi yasa wajen biyar bayansu ko da za a yi, in ba a tara ba wata sai kaga an kashe mutum 20, alhali garinku kun tsare garinku. Amma wanda ya taho da niyyar kashe kai to kai an ka ce mi ka yi ƙoƙari ka kare kanka, wajen kare kanka in ka kashe shi shikenan magana ta ƙare. Allah ya gafarta muna. Don haka wannan manhaji na ahlus sunna, ɗaukan mataki, ɗan adam ya ɗauki mataki na kisa da kai dai ba manhaji bane na ahlus sunna. Ko da ka ji mutum yana ƙoƙarin kawo nassoshi, dan wasu ya kaga suna ƙoƙari suna kafa nassoshi na su wasu manya-manyan malamai, alhali su lokacin da suka yi rayuwa babu gwamnatin musulunci a lokacin. Shi yasa sai kaga wasu ana yaƙi ko kuma ana ɗauka wasu matakai. Amma yanzu kawai ka ɗauki mataki ga hannunka, wannan ba a yarda da shi ba. Sai dai ka kare kanka gwargwadon karewa. In ya biɗi kashe ka, ka samu sa'a ka kashe shi, kuma baka yi laifi ba wajen Ubangiji. Yana ƙoƙarin ya anshi ma mashin, kun kai kokowa, kun kai buga in buga, har ka ci ƙarhi ne, ya sheƙa, buga mashin ɗin kaɗai ta yakka, kaka ce sai ka bi shi. Sannan in yayi gidansu kuma ba a son ka ta ina, eh, ba a son ka ta gidansu. Mutum ya yi ma sata ka kama shi, kakka ce sai na ta har gidansu na kashe shi. Ka sa hukuma ta kamo shi, ta yi mai mi, ta yi mai hukunci. Domin in baka yi hatara ba, wani waje in ka te kace zuwa za ka yi, in ba hatara ba rasa kama za a yi. Don ka hanka shiga gidan sai wani ya illata ka. Amma lokacin da ka gane cewa ga inda yake, sai ka sa hukuma kawai ta kama shi. Idan aka kamo shi aka yi mai hukunci, in an ba kayanka ka sane yadda ka yi. In hukuma ta sako shi ya sake wata sata, ku sake ba kashi ku mai sai ku ba hukuma ku ce gashi mun kawo. Amma duk lokacin da kun ka zauna ɗaya, ku zauna ga unguwa, ku ayyana wasu ku ce daga yau duk abin da ya faru su za su hukunci.
To in ba ku ya tara ba, wata sai sun yi hukuncin da zai tarwatsa unguwar gaba ɗaya. Hukunci wa irin wannan hukunci muke magana, ba wai irin hukunci na sulhu ba, na wata matsala in ta taso ko kuma wani abu. A'a, an kama ɓarawo, an yi mai abin da ya kamata a yi mai, a kai shi ga hukuma. Ka a bari a yi mai abin da zai kai ga sai an kashe shi ko an illata shi. In kuma kai shi ga hukuma, duk kun huta. Wannan shine manhaji nawa na salafus salih, manhaji na ahlus sunna. Sannan abu na gaba yace ash-shahadatu lil mu'ayyin bil jannati aw an-nar, shaidun cewa wani dan aljanna ne ko dan wuta. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala, yace wala nashhadu ala ahadin min ahli al-qiblati bi'amalin ya'maluhu bi jannatin wala narin. Yace ba ma ba da shaida ga butun ko ɗaya min ahli al-qibla, daga musulmai, bi amalin, da wani zunubi, ba wai aiki ba, dan akwai aikin da yana kai mutum ga shiga wuta. Ai akwai nawaqidul islam wayanda in dai mutum yana yin wayannan abubuwan kuma ya mutu, zai kai abubuwan za su kai shiga wuta. A'a, wani zunubi, kila zina yake yi, kila caca yake, kila shan giya yake, kila kashin mutane yake, ta'addanci yake, ko kuma kila a'a, mutumin ƙwarai na kullum masallaci yake yi ni nan ma ya kwana yana ibada, yana yawan karatun alkur'ani, yana yawan wani aiki na mi na alkhairi da mi. To mala yace ga abinda an manhajin salaf ga irin wannan. Yace wala nashhadu ala ahadin min ahli alqibla, ba ma shaidun kowa daga cikin musulmai bi amalin, da wani aiki da yake aikatawa na zunubi ne ko kuma na lada ne, bi jannatin, cewa zai shiga aljanna. Dan wani ai da gani kai ka san aljanna na, babu ko tantama, kai da ganin wani ka san dan aljanna ne, ko kuma a ai da ganin wani kai ka san dan wuta na, wallahi wani ai suwa ɗan kan gaba gaba da shiga wuta. A wannan ba aikin ka bane. Abinda ake bukata shine narjo lissalih, muna wato kwaɗayin ko kuma muna fatan ga mutunan ƙwarai cewa zai yi zai shiga aljanna. Wane ga irin abubuwa da ayyukan da yake yi da mi ya cika da kalmar shahada, mune mai fatan zai shiga aljanna. In an tambaye ka ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake, yana ina? Eh? In an tambaye ka ina Inyasi yake, yana ina? Ina Tijjani yake? Ina Sheikh Usman bin Fodio? Ka san yanzu in ka tayi Sokoto, wata ran cikin mutane kace Allah ya gafarta mu Sheikh Usman bin Fodio, wala malam sai ya ta mamakin kawai, don me zaka ce Allah ya gafarta mai? A wai na yan su yan sahun gaba, Allah dai ya kara mai karama. Haka suka cewa wasu, haka suka cewa Sokoto, sai dai ka ce wai Allah ya kara mai karama, amma ka ce Allah ya gafarta mai, a ai bai tantance ga kalma ba. Dan haka da aljanna da wuta babu wanda ake wa ta'ayinin su sai wanda annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayyana cewa dan aljanna ne. Sheikh Usman bin Fodio rahimahullah ba mu ce mai dan aljanna ne, ba mu ce mai dan wuta ne. Domin mi? Annabi bai ba mu labari ba. Da lokacin da annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake raye, ya gaya mana cewa nan da shekara 1100 kaza za a yi wane, kuma wanan nan dan aljanna ne, to za mu tabbatar da wane dan aljanna ne. Amma sai dai mu ce muna fatan wane dan me? Dan aljanna ne. Sannan in ka ga mutum na aikata wani zunubi, Kuma ba a so ka ce a wani ai ɗan wuta na, saboda kaga kila yana caca, ko kaga yana shan giya, ko yana shaye-shaye, ko yana aikata zina, ko yana ta'addanci. To wannan kuma ga aƙida na manhaji na ahlus sunna ba a so ka buɗe baki kai tsaye ka ce mai wani ɗan wuta na. Domin in ka ce mai ɗan wuta, in an taiba ɗan wuta na ba, gawa za ta dawo. Sai ce musu ‘'ya'yan shi da ya tara su, sai ce musu in ya mutu ya bar duniya, tsakani da Allah irin ayyukan da ya aikata, yana jin tsoron haɗuwa da Ubangiji a cikin wannan hali. Don haka abin da za a yi in ya mutu gate su ƙone. In sun ka ƙone kuma kasu su raba biyu, guda su sheƙe ta tabi iska, guda kuma su zuba ta cikin ruwa. Don me yayi haka? Eh? Yana jin tsoron haɗuwa da wa? Da Ubangiji ne ta dalilin mi? Ayyukan da ya aikata. To sai ta dalilin jin tsoron Ubangiji da irin laifin da ya aikata, Allah ya gafarta mai bashi aljanna. Amma su yanzu mutanen inda ya daka wannan abu, don me suka yi? Eh? Eh? Hila ta suka yi, dubara ta suka yi, wai su gan suka son Allah dubara. In su yi haka nan an riga an zuba ga ruwa, ya za a yi a tayar da su? Shi yasa suka yi hakan su. Da haka wallahi in an sheƙe ka, ƙila an ɗauki tukakka tun daga nan a rungu an kai ta shiƙa ka har an ka kai cana ana shiƙa ka, wallahi Ubangiji sai ya tattaro ka, sai an tattaro ka. Dubarar banza ta suka yi, amma shi wannan jin tsoron Ubangiji da haɗuwa da Ubangiji ne shi yasa Ubangiji ya gafarta mai ya bashi aljanna. Akwai wasu mutum biyu wanda gobe alkiyama, kamar yadda asar ɗinsu ya zo, ɗayan shi ka cewa wani walaya ɗan wuta hake, kai ya za a yi ka shiga aljanna, wannan kaza kaza. Allah da kai dai zai ce wani kai ke ba da aljanna da za ka ce ma wani ɗan wuta na wuta zai shiga? To a wuce da shi aljanna, kai kuma a wuce da kai wuta. Don haka al'amari abin da aqida ahlus sunna wal jama'a shine wala nashhadu ala ahadin min ahli alqibla bi amalin ya'maluhu bi janna. Ba ma shaidun wani cewa wani dan aljanna ne ko wani dan wuta na saboda wani aiki da yake aikatawa, kila na zunubi ne ko na lada. Narju lis-salih, muna kwaɗayi ko muna fatan ga wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai irin kaza da kaza, muna fatan ya shiga aljanna. Sannan wa nakhafu alaihi wa nakhafu ala al-musii'il mudhnibi, sannan muna tsoro ga wanda yake aikata zunubi, muna mai tsoron kada ya shiga wuta. Wannan shine ake buƙata ga mutum mai aƙida ta sunna, shi ake buƙata. Ka san ko ja an yi ta ringada mutane kaulasan. Allah ya gafarta mai malamanmu da tijawa sun yi ƙoƙari. Amma idan aya ta zo ga mutum ta ayyana wani dan wuta ne, me ake buƙata ka faɗi? Eh? Kamar nassan mai Malam Yusuf, a ba misali. Shirka da Allah ya ce inna Allah
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta ma dan adam matuƙar ya mutu yana shirka da shi. Kenan kaga wannan ya nuna mutlaqan babu gafara ga wanda yake bi, ga wanda yake aikata mi shirka. Yanzu idan mutum kahiri na unguwarku ya mutu mina na eh Dan wuta na. Saboda mi? Eh? Saboda me? Ya mutu yana mi? Yana shirka da Allah. Shi yasa bai mutu akan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. To a kawo ni misali. Ai mun ba da wannan misali. Ai duk shirka ce. Duk wannan shirka ce. Duk wanda ya mutu cikin bokanci, ba bokanci ba, har wanda ka zuwa wajen malaman tsibbo da bokaye, in ya mutu akan wannan aiki wuta an kai da shi. Eh? Wannan shi akwai aqwal bainal ulama. Yanzu misalin da zamu bayar yanzu ga mutum da an ka ce ayatul munafiq thalatha ko da me da me, idza wa idza wa idza tumina. To wayannan siffofi guda uku da aka faɗi, in ka samu mutum da su mi za ka yi? Eh? Malam Yusuf, mutum ya cika wayannan abubuwa guda uku, duk siffofin nan yana da mina na. Eh? To kun ji abin da Malam Yusuf ya ce, yana aikata mi irin nami, amma ba a ce mai mi. Eh? Kai ba ka hituwa ka ce mai mi munafiki, sai dai ka ce yana aikata aiki na mi. Wato addinin musulunci, musamman aqida ta ahlus sunna, ko da yaushe tana ƙoƙarin kariya ga mutuncin mutum, sannan kuma da martaba da ɗan adam Allah ya mai da Allah ya ce wala qad karramna bani adam. Shi yasa kuka ga addinin musulunci ko zina, ga ka'ida ta shari'ar musulunci, idan ka tai kotun musulunci, wane ya ce ma mazinaci ka tai ka kai ƙara tai, sai ai mai hukunci, sai ya kawo mi shaidannu guda nawa? Guda huɗu. To wace irin shaida za su bayarwa? Sun gani ba da ido ba, turmi da taɓarya. In sun ka ce in na hudunsu ya ce a'a ni wallahi ko ni dona daga hina sa wando ne, sai ai muku buloli gaba ɗanku. Duk sai ai muku buloli don shaida bata cika ba. Sai inda kai da kai ne yayi mi yayi ikirarin cewa yayi. Don me addini yake yin haka? Don kariyar mutunci da martabar ɗan adam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya gafarta muna inda muka yi daidai, Allah subhanahu wata'ala Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure ƙarancin ilimi ne, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta muna. Akwai cikin 'yan uwa yayanninmu wadda a kwance a asibiti, muna roƙon 'yan uwa su sanya ta cikin addu'a, Allah ya ba ta lafiya, kuma Allah ya sa rashin lafiyar da take ciki ya zama mata kafarar zunubai da ita da dukkanin wani musulmi da baya da lafiya. Sannan kamar yadda kuka sani, jiya jiya muke waya da malaminmu kuma babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Saminaka. Allah subhanahu wata'ala da iyawar shi da kaddarawa shi, mai girma gwamnan jihar Kebbi His Excellency Dr. Idris Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba shi kujera ta SA, kuma babban SA ba ƙaramin SA ba, don matsayi na ya wuce ƙaramin SA, kakka aza irin na 'yan midiya na mai dogon wando na ko mai haɗi, wandon ma mai haɗi, don dokta ne akwai karatu. Da haka wannan ba ƙaramin mutuntawa ba ce ga irin waɗannan malamai a ɗauko su a ba su irin wannan matsayi. Mun ji daɗi abin ɗalibai suna nan suna ta addu'a ga wannan abin alkhairi da aka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara zaunar da jihar mu lafiya. Allah muna roƙonka fama da ake da matsin tattalin arziki, Allah ka buɗe muna ƙofofin tattalin arziki na alkhairi. Ya rabbi muna roƙonka babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, Allah ka gafarta mishi, Allah ka yi mai rahama. Allah subhanahu wata'ala Ya sanya kabarin shi, Allah ya sa kabarin shi ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah muna roƙonka ka ƙara shirya mai da zuri'a shi. Jiya jiya, shekaran jiya mun yi tafiya zuwa Kwantagora. Muna kan hanya na haɗu da ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji na Yaya Birnin Kebbi. Wannan bawan Allah da muka haɗu da shi muka gaisa, ni ce mai za mu je wajen da'awa. Ya ce don Allah in na dawo yana son gani na gida ne, akwai saƙo da zai ke so ya bani. Da muka shiga Birnin Kebbi a jiya, muka je gidan shi muka gaisa da shi muka zauna, sai ɗauko wannan laptop ɗin, iPad ɗin, cikin kwalinta, ya ce ya ga ina huɗuba ina riƙe waya ƙarama. Ya ce don haka ya ga irin su Profesa Mansur Sokoto suna amfani da irin waɗannan wayan suna wato suna huɗuba. Sai kuma ya ce to ya ga dacewa ya bani wannan iPad ɗin. Ya ce wallahi yana da 'ya'ya da ya kamata ya ba su, amma bai ba su ba, ni ya ga dacewa ya ɗauka ya bani. Da haka ku sanya shi cikin addu'a, Alhaji na Yaya, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara wa zuri'a shi albarka, Allah kuma ya biya shi bukatoci ne na alkhairi. Ku diba ko yanzu ita nake dibi ba littafi ba. Wata rana ina dibin littafi hasken da yana mai yawa, amma yanzu saboda wannan waya bana ko ganin wannan hasken a gabana. Don haka ba ƙaramin fa'ida ba ne irin waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma kamar yadda kuka sani, mun faɗa cewa mai girma Jarman Kabi yana ne yana gina masallaci, ya rushe shi, masallaci na wato Juma'a na Karda inda muke ba da sallah. Ya sa an rushe wannan masallaci gaba ɗai, ya ba da wajen miliyan 10, ya ce a fara aiki. In sun ƙare a ƙara tunatar da shi. In Allah ya da wasiyar da mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Argungu ya yi mai, ya ce yana buƙatar gab da abin ga rasuwa ta, ya ce mai masallacin nan ina son ka yi ƙoƙari ka yi aikin nan. Da haka ya ce shi yana ganin har yanzu bai kamata a ce wasiyar nan bai cika ta ba. Da haka ya ce masallacin aje a rushe shi kawai, sai an kaga an fara aiki. Muna roƙon Allah ya gina mai kataɓarin gida a gidan aljanna. Akwai babban shehin malami, Malam Ashek Malam Adam Tamalgwai, wanda yake can wajen rijiyar Bandado. Yana da islamiyya nan wadda ana kawo ɗalibai daga ƙasashen waje, Nijar. Kuma cikin iyawar Allah da ƙaddarawa shi, wasu bayan Allah suka sai filin masallaci. Bancin an sai filin masallaci kuma suka ba da dukiya, ana nan ana zubawa ga wannan aiki da ake yi. Suna son su ga an gina masallacin Juma'a a wajen. Da haka wanda duk Allah ya kaddari yana da tashi gudunmuwa da yake son ya bayar, ƙofa a buɗe take. Malam Adam na nan, shi wancan giwa ce, Jarman Kabi giwa ce. Da haka shi yasa wannan masallacin shi da kai dai ya ce zai yi da wannan masallacin Allah yadda. Amma na Malam Adam muna samun mu samu wata giwa ita ma ta sa hannunta a ciki. Allah ya gafarta muna, Allah ya kawo waɗanda za su ƙarasa wannan aiki. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.